Salon da 'yan kidnappers suka fito da shi, da yanzu ya sa in ma dazukan ne gaba ɗaya an je an kona su gaba ɗaya, ko ya huta. Amma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, bidiyo ɗaya na yi nake godiya gare shi, nace su yafe mana, da muna zagin sa mun ɗaukar shi makiyin mu ne, sai yanzu mun gano cewa masoyin mu ne. Sai gashi ya sa an yi min magana, an ce a faɗa min ya ji daɗi kuma ya yafe mana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannun mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To fa, da zafi zafinta, zazzafan update. Idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo, da yadda Allah za ku ga yadda za mu kawo muku cikakken rahoto akan ɗaya daga cikin matasa ko kuma wasu daga cikin matasan Najeriya, inda suka miƙa ƙoƙon baransu ga shugaban ƙasa wato na Nijar Abdulrahman Tchiani akan ya yafe musu laifin da suka yi masa na cewa sun fahimci gaskiya, sun tuba akan wannan laifin da suka yi masa, a inda kuma suka samu kyakkyawan sakamakon amsa a gurinsa, kamar yadda za mu kawo muku a nan gaba kaɗan. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kaɗan ne muka sanya muku wani bidiyo a wannan shafi namu dai mai albarka, inda muke gaya muku cewa matasa 'yan Najeriya sun nemi gafara a gurin shugaban ƙasar Nijar na cewa ya yafe musu laifin da suka yi masa sakamakon rashin fahimta da suka masa a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya shugaban ƙasar Nijar ya sha fitowa wajen yi bayani cewa abubuwa da dama da suke faruwa a yankinmu, wato a nan Najeriya, musamman a yankinmu na arewa, wasu abubuwan lallai akwai sakacin gwamnati, kuma akwai sa hannun wasu daga cikin wanda suke da mulki a wannan ƙasa tamu, inda yake bayyana cewa inda a ce suna son kawo ƙarshen wasu abubuwan, to da tuni sun kawo ƙarshen abun. To amma duba da yake cewa akwai sa hannunsu a ciki, shi yasa har yanzu wasu abubuwan ba a shawo kansu ba. Inda shi shugaban ƙasar Nijar bai tsaya iya nan ba, wani lokaci yakan yi bayani cewa abu kaza da ake yi a Najeriya, target ɗin shine ana son a kawo wa wato Nijar wato hari, ko kuma Nijar da ake nufin a yi amfani da Najeriya wajen ƙaddamar da wasu abubuwa wanda ba su dace da ita Nijar ɗin ba. To akwai irin waɗannan maganganu da ya zo yana faɗa, inda da yawa hakan bai yi wa matasan Najeriya daɗi ba, musamman 'yan social media, 'yan gwagwarmaya, inda suke fitowa suke yin martani akan cewa ya kamata shi mai girma Abdulrahman Tchiani mai da hankali wajen kulawa da ƙasarsa, ya daina shigowa ƙasar da ba tashi ba. Inda suna ganin hakan a matsayin katsalandan ko kuma neman rigima da su, wanda daga ƙarshe dai daga baya-bayan nan, musamman wasu abubuwa da shi mai girma Abdulrahman Tchiani yake faɗa, sai suke ganin wasu abubuwan kamar suna faruwa, suna zama da gaske, kan cewa lallai wasu abubuwan suna zargin cewa akwai sakacin wato shugabanci na Najeriya, kai har ma da sa hannun shugabannin Najeriya, musamman abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya ɗin. Idan muka ɗauki misali abin da ke faruwa na yawan kashe-kashen mutane, kidnapping, wanda yake faruwa ta ɓangaren 'yan ta'addan Boko Haramun, Lakurawa, 'yan bandit da dai sauran ire-iren waɗannan, ta yadda za ku ga a ce wai wannan ɗan bindiga ne zai kira ya ce gashi mun kama mutum yana hannunmu, kuma kafin mu sake shi sai an ba mu naira miliyan kaza, kuma a yi ciniki da shi ɗin, a tura masa wannan kuɗin. Wani lokacin ma in an tura masa wannan kuɗin, suna cewa wannan kuɗin ya musu kaɗan, har sai an ƙaro musu. Wani lokacin a ƙaro kuɗin ma shi ma su ce ya musu kaɗan, sai an haɗa musu da mashina ko an haɗa musu da abu kaza abu kaza, duk an kai musu, kuma duka a yi wannan abun, kuma jami'an tsaro duk suna sane da irin waɗannan abubuwan. Amma da ƙarshe wai sai suna cewa 'yan bindigan nan ba san inda suke ba, ko kuma kaga sun wai suna nufin cewa sun kasa kama su. Kai ƙarshen ƙarshe ma sai kaga waɗannan 'yan bindiga da ake fama da su a Najeriya, za ka ga suna da shafuka na intanet. Duk wata shafi da ake da shi na social media za ka ga suna buɗe, tun daga kan Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da sauransu. Suna ɗora abubuwan da suke yi na manufan, suna haska irin yadda suke cin zarafin mutane, suke dukansu, suke karɓan kuɗaɗen mutane, suna haskawa duniya tana gani. Amma har ila yau sai ka ga cewa gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukan matakan da suka kamata a kansu. To wannan abun yana daga cikin abun da ya fara dawo da hankalin matasanmu wajen cewa tabbas fa wasu abubuwan da wato shi mai girma Abdulrahman Tchiani.
Yake faɗa akan ita wannan ƙasa tamu Najeriya, to abun nan fa akwai ƙanshin gaskiya. Kuma musamman 'yan tsakanin akwai wani abu da ya ƙara zaburar da matasanmu, ya ƙara burge su kuma da shugaban ƙasa namu Abdulrahman Tchiani. Yana daga cikin abin da ya ƙara burge matasanmu, ya ƙara ba su mamaki shine, idan ba ku manta ba, 'yan tsakanin nan ne ba tare da wani daɗewa ba, wato 'yan ta'addan da ake kiransu da 'yan ta'addan Azawad gami da JNIM da dai ire-irensu suka yi gangami, suka yi kwamba, suka tunkari Mali da niyyar su kifar da ƙasan, su yi abin da suka ga dama. Inda amma cikin ƙanƙanin lokaci aka ga yadda gwamnatin Mali ta tashi tsaye nan da nan ta fatattake su, ta yi maganin su, inda da har suna iƙirarin cewa sun yanke wani, wato sun ƙwace wani yanki da ake kiran shi da Kidal, suna iƙirarin cewa za su kafa sabon gwamnati a wannan guraren. Amma sai ga cikin ƙanƙanin lokaci aka ga yadda ƙasar Mali ta ɗauki mataki a kansu ta kawo ƙarshen su. Kai, wani babban abin burgewa ma da ya ƙara burge matasanmu na Najeriya shine an samu daga cikin 'yan tawayen inda ya fito yake nuna cewa shi irin wato ya isa ɗin nan, ai bayan sun gama da Mali za mu dawo Nijar, za mu yi kaza kaza a Nijar. Yake irin wannan surutan na banza, yake barazana wa dai shugaban ƙasar Nijar. Sai ga shi cikin 24 awa an nemo shi an kai shi inda babu dawowa. To wannan abun duka daga cikin abubuwan da suka dawo da hankalin matasanmu wajen gane cewa gaskiya ne fa abin da shi wato shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani ke faɗa akan Najeriya, musamman abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, ko kuma su ƙulla-ƙulla da ake ƙoƙarin a yi amfani da Najeriya, wato su waɗannan turawan na Faransa da sauransu, don su tunkari Nijar. To mutanen suka fara fahimtar cewa to wasu abubuwan fa akwai alamu da suke nuna cewa akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan al'amari. Don haka hakan ya sa suka fara yanke shawarar cewa to bari su nema afuwa daga mai girma Abdurrahman Tchiani, inda kuma suka nema wannan afuwa, kuma da ƙarshe suka samu sakamako mai kyau kamar yadda za mu samu ku a cikin wannan bidiyo. Ba tare da tsawaitawa ba, idan ba ku sani ba ko kun manta, bari mu ɗan tunatar da ku wani abu kaɗan kafin mu je ainihin gundarin labarin mu sake muku. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya bayan an yi juyin mulki ɗin nan, lokacin da aka yi ta turka-turka, ake ta ƙoƙarin a dawo da tsohuwar gwamnati na dimokuraɗiyya a Nijar, gwamnatin Bazoum, inda sam gwamnatin juyin juya hali, wato gwamnatin soja, ta ƙi hakan, inda har wato ƙungiyar ECOWAS haɗi da Najeriya suka yi ƙoƙarin cewa ko za su farmaki Nijar, inda fir mu kuma 'yan Najeriya muka ce ba mu yadda ba. A Nijar 'yan uwanmu ne, musamman mu arewacin Najeriya, al'adunmu, yarurrukanmu, mu'amalanmu, addininmu da dukkan wasu wato al'adu ga su nan daban-daban, cewa muna da alaƙa da Nijar. Kuma Nijar nan ne gurin da idan Najeriya ta maka zafi za ka je ka ɗan laɓe, ka ɗan sarara, ka huta. Haka ɗan Nijar, Najeriya ne gurin da idan ta masa zafi Nijar ɗin zai ɗan gudo ya ɗan sarara ya huta. To idan aka ce kuma za a yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to abin zai lalace gaba ɗaya. Kuma duk wannan bala'in in an tashi wannan yaƙin, wato arewacin Najeriya mu ne dai ake ƙoƙarin a ƙara cutarwa kan cutar wanda ake mana. Hakan ya sa muka ce ba mu yadda ba, wanda muka tashi tsaye, wanda har Allah Ubangiji ya sa muka yi nasara daga ƙarshe dai yaƙin da ba a yi ba kenan. To in ba ku manta, a wannan tsakanin a cikin 'yan Najeriya, duba da wasu maganganu da martani da shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ke a wannan lokacin, ai akwai waɗanda sun fito suna rashin kunya, wanda har suke ƙoƙarin wato mai da martani, inda har aka samu ɗaya daga cikin mawaƙan siyasa na Najeriya, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, yake cewa zai yi bidiyo guda wato 12 ne ko guda 10 wanda suke da alaƙa da cin mutuncin shi shugaban ƙasa na Nijar, inda daga ƙarshe dai bai samu shi ma goyon bayan da ya kamata ba, tun da ya yi waƙa ƙwaya ɗaya bai ƙara ba. To idan ba ku manta ba, ai a wannan lokacin yana daga cikin lokacin da wato wannan al'amari ya zafi, inda har ya zanto tsakanin matasa 'yan social media na Nijar da kuma matasa 'yan social media na Najeriya da yawa an samu saɓani, aka yi ta kaiwa da kuma, inda da ƙarshe dai har Allah ya sa manya masu hankali, malamai da wanda suka san tarihi suka ta fitowa suka dinga wasu bayanai, har Allah ya sa tsakaninmu Najeriya da Nijar muka samu daidaito mai kyau. Inda da ƙarshe shi kanshi Tinubun, shugaban Najeriya, ya zama masa abun kunya dai wasu abubuwan da ke ƙoƙarin haddasa tsakanin Najeriya da Nijar, inda dai har aka samu ma tsohon shugaban ƙasa Najeriya fito ke cewa Tinubu abubuwan da yake ina fa ba daidai ba ne. Alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Nijar ya wuce fa a ce wai kawai alaƙar ƙasa da ƙasa, a uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Babu wani abu da zai iya zuwa ya shiga wannan tsakani ya wargaza wannan abu, ba fa abu ba ne mai sauƙi. Inda da ƙarshe shi ma dai Tinubun muka gani cewa shi ma dai ya yi saranda, wasu abubuwan dai yanzu ya rage su. To muna muku fatan alkhairi. To wannan dai dalilin yasa dai har yanzu matasan mu suka ci gaba da fitowa suna ba shugaba mai albarka, wato Abdurrahman Tchiani, domin a ƙara samun wadataccen zaman lafiya da haɗin kai, kamar yadda muka ga su ma shugabannin nan a hali na yanzu su Tinubun sun sauko kuma suna ƙara neman haɗin kai da Nijar ɗin domin a ƙara tunkaran wannan ta'addanci a ga bayansa. To ba tare da na cika ku da surutu sosai ba, bari mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasa wanda wato muryan shi ta yi amfani sosai wajen ba shi shugaban ƙasa Nijar wato haƙuri, ku ji daga bakinsa. Kana kuma mu shiga cikin Nijar ɗin mu yi wani tsokaci mai mahimmanci, inda za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu fashin baƙi wanda suke kuma suna masu nasiha da jawo hankali, shi ma ya ƙara faɗin wasu alkhairai wanda suka shafi Nijar ɗin, wanda da dama ma 'yan Nijar ɗin ba su san da su ba. Muna muku fatan alkhairi, kada ku manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana like akan shi. Mun gode, mu je zuwa.
Ya fito karar yayin da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya fito karar yake cewa shi ya daina kallon social media. Balle kuma shugaban kasan Bola Ahmed Tinubu, ai wallahi mun san baya kalla. Domin da yana kalla, iya yanda ake kama al'ummar Najeriya ake musu dukan tsiya a bidiyoyi, sabon salon da inkin namu suka fito da shi, da yanzu ya sa in ma ne gaba ɗaya an je an kona su gaba ɗaya ko ya huta. Amma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, bidiyo ɗaya na yi nake godiya a gare shi, nace su yafe mana, da muna zagin sa mun ɗauka shi makiyin mu ne, sai yanzu mun gano cewa masoyin mu ne. Sai gashi ya sa an yi min magana an ce a faɗa min ya ji daɗi kuma ya yafe mana. Jama'a, haka ake son shugaba, kullum kwakwalwarka da tunaninka da kunnuwanka suna kan kowa. Duk lokacin da sako zo mai muhimmanci, ka kalla kuma ka ɗauki mataki a kai. Amma shugabanninmu yanzu sun zama ba ruwansu da media. To a ina zaka samu sahihan labarai in ba wurin irin mu yan gwagwarmaya ba da muke faɗan ku gaskiya? Mun san cewa na kusa ku ba faɗan ku ba. Ai an ba ku abin ire-iren mu, wallahi ba abin da za ku gane na faruwa ƙasa. Ya Allah ya buɗe idanun ku, ya buɗe gidajen ku, ku mutanen kirki a cikin shugabanninmu, ku kawo mana gyara, ku dan kallon abin da ke faruwa a ƙasashen ku. Ina godiya Baba Tchiani, Allah ya saka maka alkhairi, kuma Allah ya baka damar kawo ci gaba da amfanar ƙasar ka gaba ɗaya Nijar, kuma Allah ya baka damar kawo haɗin kai gaba ɗaya ga Afirka da shugabanninmu na Najeriya su fahimci irin sakonninka, su haɗa kai da kai, su samar da tsaro da ci gaba ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Muna godiya, Baba Tchiani.
Jawaban da suke yawo a social media, ga ƙarshen magana akan mutumin da an ka kama fa, sai an kama shi dumu-dumu da hannu a cikin ta'addanci.
Inda kun ka kama su, ba mu ce ba ka shiri da mutum, kuna da wasu abubuwan ku tsakanin ku waɗanda bai kamata ba, ku ce ku kashe shi, ku ce mu mun ka ce ku kashe. A'a, wanda a ɓarawo ya zo ya saci bisashen ku, an kama shi tare da 'yan gida waɗanda sun ka san inda za a bi a zaka a ɗauki bisashen ku, yadda an ka ce ba a cin gari sai da ɗan gari. Da waɗanda ya kawo duk in kun ka kama su da ku kai ma iko ku kashe su, sai ku gaya ma iko kun kashe mutum kaza, ga su nan. Kuma abin kashewa wannan, kuna da addaye, kuna da gagarwa, kuna da kwasuna, kuna da masu, kuna da kibiyoyi. Duka waɗanda su ne an ka sani ga mutanenmu, ga 'yan Nijar, su ne muke aiki da su, kuma a ci gaba da aiki da su yayin mu sami makamin ne irin waɗanda waɗancan ke zawa da su. Insha Allah muna kawo muku su, sai ku ƙara da abin da aka gare ku. Kuma ya ishe ku, kuma ku gwada musu abin ya ishe ku, ku hiddo musu sarunta wannan da aka gare ku. In aka ce mutum 10 sun zo bisan motuna, mutum 20.
Bayan haka, masu sauraro, za ku saurari wannan bidiyo ɗin takaitacce wanda bai shige minti 1 ba da wasu dakikoki haka. Kuma daga ciki za ku ga wannan babban janar ɗin na soji na Jamhuriyar Nijar na ɓangaren hannun dama na Baba Tchiani. Allah saka mashi da alkhairi. Bayan na yi maganganu dangance da abin da ya shafi wannan issue ɗin, to kuma da na cimma wannan bidiyo ɗin, sai na ga akwai damar a ƙara warware ma al'umma, saboda manufofin da ake nufi daban, kada mutum ya je ya yi wasu abubuwa na daban wanda ba shi ake nufi ba, domin ita gwamnati ba jahila ba ce.
Kuma gwamnati ba wai ana kafa ta bane saboda a cuci wani ko a zalunci wani ko a musguna ma wani. Gwamnati ana kawo ta ne saboda amfanin al'umma baki ɗaya, saboda maslaha, kowa ya amfana da gwamnati. Kafa gwamnati ibada ne, addini ne. Ba yadda za a yi al'umma ta rayu rayuwa sahihiya, rayuwa mai kyau mai daɗi, dole sai akwai shugabanci. Matuƙar babu shugabanci, to mutane sai su koma wani abu daban. Duk wanda ya fi ƙarfin wani sai ya buge shi, wani sai ya ga matarka sai ya ɗauke, wani sai ya kwashe maka gona, wani sai ya ɗauke maka dabbobi. Mutane sai su koma ga su nan suna wata rayuwa wadda ta dabbobi ma ta hi tasu daɗi. Don haka shi yasa Manzo Allah bai yadda ba ko mutum uku suke tafiya, ko da a sararin jeji ne, dole sai an wakilta shugaba wanda zai ba da umarni na ayi ko kar ayi. Ballantana al'umma wadda take dunkulalla mai yawa, wadda ta ɗauki kamar a ce ƙasa, ma la budda a samu shugabanni wanda su za su dinga ba da umarni, kuma wanda su za su dinga ba da hani, wanda su za su dinga kawo maslaha, kuma su za su dinga kawar da mafsada. Wannan wajibi ne a samu a shugabanci. Sa'an nan kamar yadda kowa ya riga ya sani ne, ƙasashe yanzu duniya hankalinta ba kwance take ba, ana samun ɓacin ƙasa ta hanyar 'yan ƙasa. Saboda haka shi yasa kuka kalli shi wannan tsohon janar ɗin ya ba da wani umarni. Tun sa'idin da muka saurari umarnin shi, mu wallahi mun san abin da yake nufi. To amma da yawa akwai wa'ansu wa'anda su har yanzu ba su gane abin da wannan bawan Allah yake nufi ba. Wannan bawan Allah baya nufin in ka ga ɓarawon kaza wanda zai je saci kaza kawai ka sa kulki ka buge shi ko ka kashe shi, ba haka yake nufi ba. Wannan bawan Allah baya nufin cikin gari dan an kama ɓarawon akuya, baya nufi cikin gari ko an kama ɓarawon tinkiya, baya nufi a cikin gari ko an kama ɓarawon rago, baya nufi a cikin gari ko an kama ɓarawon hatsi, gero ya je ya kullo a cikin buhu, baya nufin dan an kama ɓarawon agwagi, baya nufin dan an kama ɓarawo wanda zai je ya tsallaka ya je ya saci kayan mutane a cikin gida ko tufafinsu ko wasu abubuwa makamantan haka wadda take ƙaramar sata ce. Ba irin ta fa yake nufi ba. Kuma abin da yasa na ce ma haka, ka koma ka fahimce shi da kyau a cikin siyaƙin maganarsa, za ka fahimci abin da yake nufi. Ba irin wannan yake nufi ba. Irin wa'annan ɓarayin in kun kama su, ku sada su da hukuma. Irin ɓarayin da yake nufi, idan ka fahimce shi, duk da wannan bidiyon ina ganin yana da tsayi, amma ni dai a abin da ya zo min a haka ɗin ne. Saboda haka irin bidiyoyin, irin ɓarayin da yake nufi su ne kamar irin su kidnappers hakan nan, wa'anda za su sace mutane su yi jeji da su, wanda za su kwashe dabbobi na Fulani su yi jeji da su, wanda za su shigo cikin gari su tattara dabbobi na al'umma ko su tattara mashina na al'umma ko su saci moto. Irin babbar satar da ta fi rubu'in dinari, ta fi rubu'in dinari, ta fi ma a musulunci a yanke maka hannu. To irin wannan babbar sata ake nufi, amma ba wai irin wannan karamar sata ba, wai akuya ko wata kaza ko wani abu, ba irin wannan ake nufi ba. Saboda haka ku kiyaye, dole ne a yi tafsil, a yi abin, a bambance abin saboda al'umma su gane. Irin waccan babbar sata za ku ji yana a bakin shi wannan General Ibro din, za ku ji ya ce ainihi ba a cin gari da yaƙi sai da 'yan gari. Ma'ana yana nufin irin informer ɗin nan wa'anda suke ba da leaking, suke abin da baki da ɓarayu, wanda yake idan mai kuɗi ne ko wasu dabbobi za a sata ko wani abu makamancin haka, sai su koma su za su je su yi waya da wa'annan ɓarayin. Suna nan suna CID a cikin gari, suna nuna musu jami'an tsaro idan hankalinsu ya yi wani wuri ko abu makamancin haka, sai su yi can waya. Su ne suke control ɗin wa'annan ɓarayin har a zo a ci sa'a a cimma target, a zo a kama wannan mai kuɗin a cikin gidan shi, ko kuma a zo a saci abin da ake so a sata a cikin gari. To irin wa'annan fa yake nufi. Kaga kenan in ka lura da magana shi, kaga wa'annan, wato kaga yan kidnappers kenan. To ana nufin manyan ɓarayu, wanda yake wannan manyan ɓarayin ko addinin musulunci ya ba da dama idan an kama su a kashe su. Ba ma wai gwamnatin Nijar ba ce daman ta ce in an kama wa'annan a kashe su. A'a, addinin musulunci Allah ne ya faɗa ya ce idan an kama irin wannan a kashe su. Ba ana nufin irin wannan karamar sata ba, ku kiyaye irin waccan babbar. Na farko kayan kidnappers na suna kashe mutane, suna tafiya a ban ƙasa suna ɓarna.
Kaga suna ƙone bukkokin mutane, musamman suna ƙone ma Fulani bukkokinsu, suna ƙone ma mutane mashina, suna yanzu ka kalli ƙauyuka da yawa na Hausawan da na Fulanin, duk suna ƙonewa, su tayar da al'umma, su kakkashe su, su kama na kamawa, su je su yi fyaɗe, su yi ɓarna, ɓarna dai kawai suke yi. To irin wannan ba wai gwamnatin Nijar ba ce ta fara halatta jininsu, Musulunci shi ya fara halatta jininsu. Shi yasa ka ga wannan janar ɗin ya sake jaddadawa, ya ce ba sai an jira gwamnati ba, in dai irin wa'annan ne kidnappers, irin wannan masu manyan ta'addanci, to an sami su ka a ƙyale su kawai, ba sai an jona su da hukuma ba, a ɗau mataki a kansu. Saboda haka a samu makamai kamar yadda ya faɗa, ƙananan makamai dama akwai su, irin su adda, irin su madingiri, su wane ne. Ka gani bai ba da dama a mallaki bindiga ba. Kaga nan ne zai nuna maka ya san abin da yake. Dan da zarar ya ce ku nemi irin bindigogi ku harbe su, kaga kenan kamar ya ba da lasisi ne a mallaki babban makami don a je a dinga farma al'ummomi da su. Duk wanda kaga kana da matsala a kan shi, sai ka iya farma shi da makamai. Sai ya ce akwai makamai irin su takubba, irin su gatari, irin su wane ne, su adda, su takobi, su waye. Kaga yana nuna ma ƙananan makamai, ko amfani za a yi da irin wannan za a yi amfani, amma ba kamar da irin bindiga ba. Kamar yadda shi wannan janar ɗin yake faɗa, idan ka fahimci maganar shi. Inda mun ka ce Allahu subhanahu wa ta'ala shi ne ya ba da okin, shi ya ba da umarni a kashe irin wa'annan 'yan ta'addan, shi ne ayar. Allahu subhanahu wa ta'ala na cewa: "Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yanfaw min al-ardi." Wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce kaɗai abin sani, kaɗai abin sani wanda suke yaƙatar Allah, bi ma'ana addinin Allah da manzan shi, sannan suke tafiya a ban ƙasa suna masu ɓarna, suna kakkashe mutane, suna ƙone ma mutane ƙauyukansu, suna kame amfanin mutane na gona, su ce ba za a yi noma ba sai an ba su abu kaza, in ba haka ba su ƙona. Masu kama motocin mutane ko su ƙona, masu kama dabbobin mutane, masu karɓo kuɗaɗen mutane. Irin wa'annan su ne 'yan ta'adda wanda suke tafiya suna masu ɓarna a ban ƙasa. Allah ce na farko in an kama su, an yuqattalu, Allah ce a kashe su. To kaji, Allah shi ya ba da oki. Aw yusallabu, ya ce ko a tsire su, a yi tasalib ɗinsu, a zo a gicce su, kowa ya gan su. Ko kuma a yanke hannunsu min khilafin, in an yanke ka hannun dama kafar hagu, ko a yanke kafar hagu hannun dama, ko a yanke kafar dama hannun hagu. To kaji abin da Allah ya ce a yi musu. Ko kuma a kore su su bar ƙasar kwata-kwata. In sun rabu da ƙasar kwata-kwata, an rabu da mugun iri. To wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi musu kenan. To kaga kisan ba ainihin gwamnatin Nijar ba ne ta ba da wannan umarnin, Allah shi ya ba da wannan umarnin. Saboda haka ku daina cewa wai gwamnatin Nijar ta ce kaza, ta ce kaza. Ba gwamnatin Nijar ta ce ba, Allah ne ya ce. In akwai kuma wanda zai fito na fito da wannan ayar, ga fage ga mai doki. Don haka ka sani gwamnati ba jahila ba ce. Su wannan ma'aikatan sun riga sun sani, ai sun karanta Akhdari, sun san abin da Allah maɗaukin sarki yake cewa: la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ai babu biyayya ga wani mahaluki a cikin saɓon mahalicci. Yau da a ce shi wannan janar ɗin ba daidai ba ne, abin nan da ya faɗa, wannan hukuncin ba daidai ba ne, to za mu hito mu ƙalubalanta, mu ce wannan abin da ya faɗa bai dace ba. To sai muka ga umarni ne ma na Allah, sai muka ga to ai shi wannan janar ɗin ma ƙarfafa umarnin Ubangiji ne yi. Kai in ka samu 'yan ta'addan nan baka kashe su ba, wallahi ka saɓa Allah. Irin wannan wanda shi janar ɗin yake nufi da irin wannan da muke nufi, matuƙar ka gansu baka ɗauki mataki akan su, wallahi ka saɓa Allah, in dai kana da ikon ka ɗauka. Saboda haka shi yasa ce a ɗauka, amma ba a nufin ƙananan ɓarayi irin na akuya, irin na ɗan ragon da aka kama a cikin gida da sauran tufafi da makamantansu. Wannan an kama a kai ma hukuma. Irin wancan kama a kai ma hukuma a ɗauki mataki a kansu. Wannan shine daidai. Allah saka mu wa'annan shugabannin da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake su, ya ƙarfafa gwamnatin su. Allah mu ma ka taimake mu, ka rufa mana asiri. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Bari mu koma kuma shashin jaridu na intanet, inda za mu shiga jaridu su ma mu ga abubuwan da suka wallafa kamar haka.
Bari mu fara da labarin gida Najeriya, sannan daga baya kuma sai mu koma wasu yankunan kamar irin Nijar, Mali, Burkina Faso da sauransu. Duba da cewa waɗannan ƙasashe su ne muka fi kawo rahotanni a kansu a wannan shafi na mai albarka. Bari mu fara da ita Najeriya ɗin, inda aka ce da ɗumi-ɗumi shugaban ƙasa Bola wato Ahmad Tinubu ya ce dole ne 'yan Najeriya su riƙa biyan haraji idan suna so, wato idan suna son ci gaba da bunƙasar ƙasar. Ma'ana idan 'yan Najeriya suna son Najeriya ta bunƙasa, to dole ne su riƙa biyan haraji. Daga Ayo News, wannan jarida sun ruwaito cewa Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin taron Africa CEO Forum da aka gudanar a Kigali, wato a Kigali ranar Juma'a. Ya ce mutane da dama suna son a samar musu da tituna masu kyau, asibitoci da sauran ayyukan more rayuwa, amma ba sa son biyan haraji, in ji shi. A cewarsa, haraji na taimakawa wajen samar da kuɗaɗe, waton gina ababen more rayuwa. Sannan ya ce da ilimi, lafiya da tallafawa marasa ƙarfi. Shin me za ku ce a kan wannan al'amari? Idan muka koma jarida mai suna Zinder Best, ga abin da suka rawaito, inda suka nuna mana hoton wannan baiwar Allah, ga ta kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai a sama suka rubuta mana cewa ita wannan matashiya tana daga cikin jagororin matasa a birnin Damagaram, wato na Nijar, da ke ci gaba da baiwa matasa shawarwari da ƙarfafa musu gwiwa domin inganta rayuwarsu da neman dogaro da kai. Suka ƙara da cewa ita wannan matashiya ta bayyana cewa a harkar kasuwanci haƙuri wani babban ƙarfi ne da ke taimakawa mutum a wajen kaiwa ga nasara a cewarta. Sakamako na iya ɗaukar lokaci, in ji ta, kafin bayyana, amma ƙoƙari a ƙarshe yana bayyana kansa. Wato idan mutum ya dage da kasuwanci, sakamakon da zai samu mai kyau na kasuwancin na iya ɗaukar lokaci kafin ya bayyana, amma ƙoƙari a ƙarshe yana iya bayyana kansa. Ta ce ka ci gaba da jajircewa kai mai kasuwanci ba tare da karaya ba. To kun ji abin da ita wannan matashiya ta faɗa don ƙarfafa masu nema wato na kansu. Har ila a cikin wannan jarida, inda su ma suka sa mana hoton wannan bawan Allah kamar yadda muke gani gashi haka. Daga ƙarshe kuma suka ce wannan shine magajin garin Damagaram, inda ga sunansa nan Mansur Alhaji Amani. Suka ce wannan bawan Allah ya bayyana cewa siyasa idan ana kallonta a matsayin nauyi na jajircewa da kuma hidima ga al'umma, to tana da ikon sauya rayuwar jama'a tare da inganta ci gaba wato ga ƙasa baki ɗaya. Sai dai kuma ya ƙara da cewa idan siyasa ta koma kawai wata sana'a da ake gudanarwa ba tare da bin ƙa'ida ko kishin al'umma ba, to ita wannan sana'an, ita wannan siyasar, to tana iya rasa ainihin ma'anarta da manufarta ta farko. A cewarsa shi wannan bawan Allah, ya ce wannan tunani yana nuna cewa shugabanci na gaskiya yana buƙatar gaskiya, adalci da jajircewa wajen hidimar jama'a. Malam Mansur Alhaji Amani ya ƙara da cewa wanda kuma muke kira jakadan zaman lafiya Mutum ne da ke da burin ganin an kawo gyara a kowane mataki na shugabanci da zamantakewa, tare da ƙoƙarin ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Wannan shi ne a taƙaice abin da wannan bawan Allah ya faɗa, wanda kuma yake idan kun duba ga abu ne wanda yake mai muhimmanci. Har ila yau, kamun mu yi sallama da ku, za mu ƙara dai shiga ita dai wannan jarida ta Zinder Best, inda suka rawaito mana kamar yadda muke gani cewa ƙarfafa haɗin gwiwa domin fuskantar ƙalubale a yankin Agadez. Ya ce a yayin wata ziyara, watan ziyarar aiki da suke yi a Yamai, gwamnan jihar Agadez da Sarkin Air sun gudanar da tattaunawa mai amfani da jami'an United Nations High Commission wato na Yemen, na Yamai, a yayin ziyarar da suka kai hedkwatan HCR. Wato gwamnan jihar ta Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, tare da Mai Martaba Umaru Ibrahim Umaru sun gabatar da muradun al'ummar yankin dangane da matsalolin zirga-zirgar jama'a, haɗin kan al'umma da kuma ƙarfafa ayyukan more rayuwa. Ganawar da suka yi da muƙaddashin wakilin HCR ta nuna muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin yankin da abokan hulɗa na jin ƙai da fasaha, musamman United Nations High Commission, domin samar da mafita mai ɗorewa ga al'ummomin da matsalolin suka shafa. Ta wannan mataki, hukumomin yankin sun sake tabbatar da aniyarsu ta inganta tattaunawa, haɗin kai da ci gaban cikin gida domin ƙarfafa wato juriyar al'umma da tabbatar da zaman lafiya a yankin Agadez. Kamar yadda gashi kuke gani, za mu nuna muku a cikin hoto. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine gwamnan kuma da sarkin, kamar yadda kuke gani a cikin hoto, a inda suke wannan ganawa da gaggaisawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani a cikin hotuna. Ga su nan, masha Allah, tabarakallah, yadda suka gudanar da taron su na tattaunawa cikin lafiya kuma aka ƙare cikin lafiya da gaisawa da mutunta juna ba tare da wani matsala ba. A har ila yau, idan muka dai ƙara nutsawa cikin wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga inda suka sa ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya gana da shugaban hukumar African Union Mahmoud Ali Yusuf a birnin Addis, wato Addis Ababa, domin tattauna halin tsaro a Mali da yankin Sahel. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan hare-haren ta'addanci da suka faru a Mali ranar 25 ga watan Afrilu ta shekara ta 2026, tare da duba yadda Tarayyar Afirka za ta ƙara tallafawa ƙoƙarin Mali wajen yaƙi da ta'addanci. Ɓangarorin biyu sun kuma jaddada aniyar ƙarfafa haɗin kai da tattaunawa tsakanin Tarayyar Afirka da Mali bisa mutunta juna da 'yan uwantaka da haɗin gwiwa, kamar yadda gashi kuke ganin hotunan, muna nuna muku yadda tattaunawar ta gabata. Kamar yadda kuke gani, gashi wannan shine hotuna na tattaunawan da aka yi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Gashi kamar yadda kuke gani, masha Allah, al'amari kan yayi kyau. A rahotonmu na gaba, wanda kuma yake shine na ƙarshe, wato rahotonmu na gaba wanda yake shine na ƙarshe insha Allah a wannan bidiyo, shine Zindarbes ta rawaito cewa hukumar shirya aikin hajji da umara ta Nijar, wanda aka fi saninta da KOHO, ta sanar da cewa alhazai guda 8,337 daga ƙasar sun isa Saudi Arabia bayan mako guda da fara jigilar mahajjatan aikin hajji na shekara ta 2026. Sanarwar ta ce alhazai guda 4,652 daga cikinsu sun riga sun isa ƙasa mai tsarki, wato Mecca, inda suka gudanar da aikin umara cikin kwanciyar hankali. Ita wannan hukuma ta KOHO ta kuma bayyana fatan samun nasara ci gaba da jigilar, wato ta bayyana wato fatan samun nasarar ci gaba da jigilar sauran alhazai tare da yin addu'ar Allah ya karɓi hajjin dukkan wato mahajjata ɗin. Da wannan rahoto za mu ƙarƙare da ku mu tsaya a nan, kuma muna yi muku fatan alkhairi da fatan za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo. Muna godiya, mu kasance da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.